Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun tafi Hidayatul Mustafid a shafi na 30 ne ko 29? 29 ko? Yawwa, shafi na 29 ne. Za mu je za mu ga an sa al-makharaj sadisu, ma makharajil khamis mun gama da nan. Makharaj as-sadis ita za mu tashi yau. Yawwa, za mu tashi a cikin Hidayatul Mustafida, ya ce mana su tambaya mal makharaj sadisu wa kam harfan yakhrij minhu. Menene mafita ta shida? Ina ne mafita ta shida? Wa kam harfan yakhrij minhu? Harafi nawa ne yake fita daga ita wannan mafita ta shida? Ja jawabi: al makharaj sadisu, mafita ta sadisu ta shida, a ƙasar lisan, shine ƙarshen harshe, min asfali, daga ƙasa. Yace makhrajil qafi, al qa qa al qa qafi qafi ane ko a yake kalilan kaɗan, wa ma yalihi min alhanakil a'la, da abin da yake daura da shi daga ganda ta sama. Ganda, an san ganda ai? Yawwa, to ta sama ta can baya nan ne mafitar alqa qa qa alqa qa. Ka gani, ƙarshen harshe da wanda yake kusa da shi na ganda ta kusa da ƙarshen harshe, to nan ne mafitar qa, alqa qa qa qafu. Ka gani ko? To shine sai ke cewa min alhalakin ala, na daga ganda ta sama. Wa yakhruju minhu alkafu, yawwa, ka yake fitowa daga can. Alka, ba za ka ce ka ka ba idan zaki a ka can zai koma ka. Ka gani, kamar za ka ce kek ko ba ka a Arabiya, a ka ka, walakin walakinna laka allura. Yawwa, to haka yake, nan yake fitowa. Waliya da kuma ya, ita ma can take da ya, ya'un. So tambaya: mal makarajis saminu? To wace ce makarajis saminu? Ai sabi'u kai, afwa. Min ya karji minhu al kafu faqat. Yawa, kafi ne yake fitowa ta can, wancan shine faqat. Ka gani ko? Da zai ke ce mana makarajil qafi kalilan, kadan ta can ta biyu. Wa ma yalihi min halakil a'la, abin da ya biyo bayan su kuma daga gandar sama. Wa ya karji minhu shi kuma alka ka, an gani ko? Qaf kaɗan, ko daga sama, da ya ƙasa kuma kya, ko kya, ko kya. An lura? So tambaya: mal makarajis sabi'u? Wanne ne mafita ta bakwai? Wa kam harfan ya karji minhu? Harafi nawa yake fitowa daga ita? Ja jawabi: al makharajis sabi'u waslul lisani, mafita ta bakwai shine tsakiyar harshe. Bainahu abin nan, bainahu wa baina waslil hanaki, tsakaninsa da tsakiyar ganda al'ala ta sama. Wa yakhruju minhu thalathatul harfin, harfi uku suke fitowa: aljimu wa shinu wal ya. Jimu da shinu da ya daga can suke fitowa. So tambaya: mal makhraju thaminu? Wanne ne mafita ta takwas? Wa kam harfan ya kharuju minhu? Harafi nawa yake fitowa daga ita? Ja jawabi: al makhraju thaminu min awwal hafatil lisani, mafita ta takwas ita ce daga farkon hafatul lisani, gefe na harshe, hafatul lisani, gefen harshe. Wa ma yalihi min al awrasi, da abin da yake daura da shi na daga abin da ya shafi tirame, su ne awrasi, awrasi turame. Ka gani, barasu turmi, awrasu turmi, manyan haƙoran wa'ancan su ne awrasu. Min al janibil aisari, ta ɓangaren hagu. Wakila al'aiman, wani ƙaunar an ce da dama da hagun duk ta inda za ka iya fitar da wannan harfan da za ka bari aji. Wa ya karji minhu ad-dad, ba ba hafatin lisani, gefen harshe, ka gani ko? Da kuma abin da ya shafi gefen turame, nan ake haɗa ad-dad ya fito. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To hafa dama ko hagu, ka gani, anytime ma da dama nake yi. Yawwa, yawwa, ba ma na gai hagu. Wala wala awwa ad. To tunda an ba mu dama, dama ko hagu, to ni ba dame ne. Yawwa, in ga dama kuma ba damuwa, ko ina ma kana iya dama da aka gaji an ba mu dama. Ka gani? So tambaya: mal makarajit tasi'u?
Wanne ne mafita na tara? Wa kama harfan ya karji min, kuma harfi nawa ne yake fitowa ta ciki? Ja jawabi: al-makarji tasu min hafatil lisani, gefen harshe, min adanahu, daga nan baya baya, ila abin nan muntaha ɗarafaihi, zuwa ƙarshen gefen gefensa biyu. Ɗaraf yanzu nan ba ɗan yatsa ba ne, nan ne hafatin asabi'i. Ɗarafihi kuma gefen ɗaraf nan ne ɗaraf ɗinsa. To gefen ɗaraf ɗin shi kuma gefensa nan zuwa gefen nan ɗaraf ɗinsa. A gani? Kaga nan ai ya zama tsakiya, nan kuma nesa, nan kuma adanahu kusa kusa. To saboda haka hafar tasa ta nan ita ce yake cewa wa baina ma yalihi min al-halakil a'la, da abin da yake biye da shi daga ɗan sama. A gani ko? Yace wa yakarji minhu allam la la. A gani ko? La ta can yake fitowa ta gefen nan ɗin harshe da saman ganda ta sama. Allah la, an lura? To shine in kai mata tafkimi ka ce Allah Allah Allah. An lura? Allah in mufakhami ne. To wannan shine abin da ya kawo. Ya ce mana mal makharijul ashir. Muna iya tsaya a nan ko mu yi na ashir ɗin? Mu tsaya nan ko? To shine saboda kai ya zama an sheƙa da gudu ko? Su tambaya: mal makarji sadis, wanne ne mafita ta shida? Wa kam harfan ya karji min, kuma harfi nawa yake fitowa ta cikin ta? Ja jawabi: al makarji sadisu, ya ce a ƙasar lisani. Abin da ya shafi mafita ta shida shine ƙarshen harshe, nesan harshe, min asfali, daga ƙasa, makharajil qaf, nan qaf yake fitowa kalilan kaɗan. Wa ma yalihi min halakil a'la, abin da ya biyo bayansa kuma na daga hanakil a'la, wa yakarji minhu al ka, ko ƙasa, ka sama. An lura? Faƙat kaɗai su ne suke fita ta nan. Su tambaya: mal makharajis sabi'u, wanne ne mafita ta bakwai? Wa kam harfan ya karji minhu, harfi nawa ne yake fitowa daga ciki? Ja jawabi: al makharajis sabi'u wasu lisani. Mafita ta bakwai shine tsakiyar harshe. Ka gani ko? Shine nan wanda nace ko tsakiyar harshe, kamar nan in ka wannan ɗan yatsa, ka ga nan ne tsakiyarsa. Yawwa, to shine sai ke cewa a ƙasa ɗinsa kuma nan shine a ƙasa, nan kuma wasat, nan kuma adana. An lura? To kaga ya ce mana wasaɗul lisani, tsakiyar harshe, da shine bainahu wa abin nan, bainahu wa baina wasaɗul hanakil ala, tsakaninsa da tsakiyar ganda ta sama. Wa yakhruju minhu a thalathatu ahrufin, harfi uku suke fitowa, shine ajimu wa shinu wal ya, su ne suke fitowa ta wannan wasaɗul lisan din. Su tambaya: a mal makhraj thamin, wane ne mafita ta takwas? Wa kam harfan yakhruju minhu, harfi nawa yake fitowa ta ciki? Ja jawabi: al makhraj thaminu min awwali hafatil lisan, daga farkon gefen harshe, wa ma yalihi, da abin da yake daura da shi, min al na daga tirame, min al janibil aisari wa qila al ayman. Wani ɓangaren aka ce ta hagu, wani ɓangaren kuma aka ce mana ta dama. To tunda mun kaga ba boko ba ne, ya madamanta ko. Wa yakarji minhu ad-dadu, dadu shi ke fitowa ta nan. Su mal makarji tasi, wanne ne mafita ta tara? Wa kamar man ya karji minhu, harfi nawa ke fitowa ta ciki? Ja jawabi: al makarji tasi'u min habatin lisani, min adana, gefen harshe daga baya bayansa, ila muntaha tsarafaihi, har zuwa ƙarshen gefen tsaraf ɗinsa nan, shine tsaraf, ka gani ko? Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa bainan ma yalihi, da abin da yake fiye da shi, min hanakil a'la, na daga ganda ta sama. Wa yakarji minhu lamu, tanan lamu yake fitowa. An lura? To nan za mu yada zango. Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa da abin da yake gudana. To Muhammadu, sannun ku da zuwa. Allah ta'ala ya ƙara buɗi, ya ƙara hanyoyi, ya raba mu da ƙuncin Najeriya da makirtoci da ake ta haɗawa a Najeriya, kuma mutane suna ta bacci har yanzu sun kasa sa ankara. Amma dai na ji wasu sun fara tunani cewa ko da yake ana gaya wa duniya ne halin da ake ciki. Ita Isra'ila da gwiwarta ta je ƙasa, kaga daman da daɗewa su sai sun sha faɗa cewa Isra'ila ta zaɓi ɓangaren Zamfara da Sokoto da wani ɓangaren na Katsina da Kebbi da Neja. A nan suka tsatsakuri guraren da suka ce ya yi daidai da waiza ta Isra'ila.
Saboda haka in Isra'ila ta ƙi zaunuwar musu, tunda da yiwuwa, tunda sun san annabi ya faɗa, bayan Allah sun tabbatar cewa za a kau da su, to sai suka zaɓi nan za su dawo. Ko ba ku lura ba? Wannan dalilin ne ma yasa aka samar da Boko Haram, aka samar da yan kidnappers, yanzu kuma kun ji wasu wai Lakurawa. To Allah ya sa dai mutane suna kulawa ko? Duk harka ce ta Amerika da Isra'ila, kuma da sani da yadda na gwamnatin Najeriya. A share mu, Isra'ila ta gaji nan. Amma tambaya, ya suka iya da Falastinawa? Ya suka iya da su? To in ɗan Najeriya zai farka, ya farka. Yahudawa ne zai karɓi arewacin Najeriya. Kuma yanzu kun ga dai an gama da su. Kuma so suke ɗin su tare. To saboda haka ba wani Lakurawa. Yahudu ne da gwamnatin Najeriya. Ba wani Lakurawa. Kuma saboda iskanci za ga duk abin da suka zaɓa ya su bullo da shi da sunan addini. Duk iskancin da za su yi, ya su bullo da shi da sunan wai ma'abuta addini ne. Ka gani, ana yaƙan mu, ana yaƙan addinin mu. Saboda haka nan gaba ana iya cewa to ita arewacin Najeriya ma tunda ta lalace ana iya kau da su. Duk musulmin ma sun zama 'yan ta'adda. To ƙarya kuke, ku ne 'yan ta'adda. Kuma kifi yana ganin ku masu jar koma. Kuma da daɗewa ai Malam Zakzaky ya masa bishara cewa Amerika da Isra'ila za su shigo Najeriya, amma in sun zo kabarin su suka zo. Da ba su gane ba, amma yanzu abin da yake faruwa a Isra'ila da yankin Gaza sun san cewa in sun zo nan ma hakan take. Ko duk da mu ai ba mu da bindiga, amma Hizbullah da za su baro a can. Muna nan, an lura? Muna nan ma in kun zo. Yawwa, kuma yadda kuke fuskantar munanan hare-hare na makamai wanda ido yake gani, haka za ku fuskanci munanan hare-hare daga gare mu da makaman da ido bai gani. Mu haka, kamar yadda Malam Yakubu ya Allah ya ƙara masa lafiya. Ai in ka lura abin da suka yi sun ɗauka, ko da yake da mun ce musu kada mage ba yanka ba. To yanzu wannan halin da harka take ciki da su da gwamnatin Najeriya sun ɗauka wa sun yi nasara. Sun kama manya-manyan malamai sun ɓoye. A wajen su wanda suna ganin su ne harkar. Alhalin harkar ba wani mutum wanda yake shi ne harka, Allah ne harka. Har su sai da su ko suna kiran kansu ba su ne harka ba, Allah ne harka. Ko to sun ɗauka wannan mutanen da zai kama mana 200 da wani abu da manyan malamanmu da suka ɓoye. Sai mun faɗa, sai mun faɗa, sai mun faɗa. In mutum ya ga dama ya fishi ya fashi. An lura? To manyan malamanmu da suka ɓoye wai dan su lalata ita wannan yunƙuri ne na tsaura Islamiyya fin Nijeriya ko? A tsaura Islamiyya fin Nijeriya. To ta kafu. Kuma duk wani mutum da kuke gani shi ne Allah ne mai abu. Kamar yadda Malam Yakubu yake ce musu, ana tattauna ne wata ran akan halin da ake ciki da halin da harka take ciki da al'umma. Al'umma lokacin neman masu ceto ya zo. Ita kuma jahiliya ta damƙi fuka-fukan harka. Ta riƙe. To yanzu ya za a yi? Sai Malam Yakubu yake ce ai tabbata addini a nan Najeriya da mu'ujiza ne Allah zai yi. Da mu'ujiza Allah zai tabbatar da addini. Yanzu ba suna ganin sun yi nasara ba? Yawwa. To da mu'ujiza ne irin wanda Allah ya taimaki annaba, da haka Allah zai taimaki Malam Zakzaky. Ba mu ba ne ba, ba ku ba ne ba, ba su ba ne ba, Allah ne. To sun ɗauka wannan abun wai in sun zo Najeriya ma za su same mu tubus tubus. Haba. A haɗa ƙarfin Allah da na bindiga. Kwanaki da Netanyahu yake cewa dole ne Najeriya a ɗau mataki a kan 'yan gwagwarmaya. Yana nufin Malam Zakzaky da almajiransa. Ba sun ɗauka ba. Abin da Buhari Allah ya tsine masa albarka ya yi mana, ba Isra'ilan ce ta sa shi ba. Ba su American ne suka sa shi ba. Makaman da aka kawo sababbi ne da ɗuminsu. Soja da kansa yake faɗa. Yace tsakani da Allah makaman da muka fara aiki da su a nan Zaria aka fara sababbi ne da ɗuminsu. Sababbi ne, sabon oda. Bullet ɗin ma ba irin wanda ake harbin ɗan adam ba ne. Irin bullet ɗin da ake harbin namun daji ne. Su zaki su waye shine aka zo aka buɗe mana wuta da su a Zaria. To wanda kuka yi wannan abun kuma ba ku iya kau da su ba. Sai me? Mu'jiza Allah ta tabbata ko kuwa? To da saura ma. Dan zuwa za su shigo. Sun ma shigo. Wannan Lakurawa duk su ne. Duk su ne wannan Lakurawa. Kuma saboda wulaƙanci wai su ɗauki sunan addinin Annabi Muhammad su yi amfani da su. Kuma da yake sun jefa mutane a talauci, na ji an ce wai in suna iya ban mambobi da ga mutanen Najeriya, 'ya'yan talakawa da aka talauta, da wanda aka rusa gida, wani an kai shi iyayensa. To yanzu an zo ana gayyata kawai za a baka miliyan 1.
Addini za ka yi aiki. Haka aka ce wai duk wanda zai kasance tare da shi, so suna ba shi naira miliyan 1 ne ya ɗan yi ɗan gyare-gyare na abin da za a yi. Amma dai ka sani miliyan ɗin Isra'ila ce ka karɓa. Kuma in za ka taimaka a rusa Najeriya da kai a rusa addinin ka, to su rusa Najeriya, su rusa musulunci. Ba da sunan musulunci suke ba, wai za a zo a ce mutum wai dole sai ya fidda zakka. In ba kai kaza ba a yanka ka, ai ma kaza, ai ma kaza. Ai da sunan musulunci suke ko? To musuluncin ake yaƙa kuma ake yaƙar Najeriya. To in zaka taimaka a rusa Najeriya saboda kana zama ma da yunwa, ga jagora Allah ya bamu. In mutum musulunci yake so da gaske, to ka zo ka amsa kiran Malam Zakzaki. Ka ai maka sawarwari da imaninka. Ka gani ko? To insha Allah Allah yana kulawa da Najeriya. Lakurawa kuma za ku yi ku gama. Ko? Lakurawa ko? Wani ya ce ba wani Lakurawa, kwalawa dai. Kwalawan azzaluman mahukuntan duniya. To Allah ka tarwatsa su. Allah ka lalata al'amarin su. Alfarman annabi da iyalansa. Allah ka wayar da kan al'ummar mu. Al'ummar Najeriya muna da uba, haƙƙin uba yana ta cin kukun iko zo ku bi shi, kun bar shi ya sha wahala, an ba shi wahala, amma kun ce gara da aka yi haka. To haƙƙin wannan uban na ruhi shine yake cin Najeriya, kuma wallahi ba mafita sai an dawo. Ita gwamnatin ne kuna gani Allah ya riƙe ta, Allah ya tsine mata albarka. Isra'ilan Allah ya gurgunta ta, American Allah ya ba su da kataɓar yanzu a duniya. To saboda haka in al'umma za su zo sun shirya ya su to, kuma wannan ba Allah kun dafa masa ba ku dafa masa ba, Allah zai taimaki Malam Zakzaki, ya ma taimake shi da mu'ujizan nan da Malam Yakubu yake cewa da mu'ujiza Allah zai tabbatar da addini. Za ku gama iskancin naku tsaf, ku ga addini kuma ya tabbata. Su waye za su riƙe? Allah ne ya san su. Mu nan da kuke ganin mu ba wani almajirin Malam Zakzaki da yake bin Malam Zakzaki dan daula ta kafu ya zama wani abu a gwamnatin musulunci. In ku hadda mai irin wannan tunanin, to ba gwagwarmaya yake ba. Dan gwagwarmaya na haƙiƙa, kowa ya yarda jininsa ya zama fansa ga al'ummanmu. Ga ni nan kullum addu'ar da nake Allah kenan, bari in tona kaina asiri. Cewa Allah maɗaukakin sarki duk da ya ga dama zai amfani da jini na, amma ba na so jini na ya zube a haka. Ina so duk sanda za a yi amfani da jini na, amfani da jini na akan tsamar da al'ummar ƙasar nan daga wata masifa da ta riƙe musu wuya. Duk sanda Allah zai amfani da jini na, yi amfani da jini na wajen tsamar radda jini na ya zube, ya zama a ce an samu wani canji daga wata masifa da take zama al'umma. Na yadda a layya da ni, amma al'umma mu ta tsira daga masifar da take a ciki. Kuma haka ake so don mu zama fansa ga al'ummar mu da addinin mu. To Allah ta'ala duk da jini na zai zube, ina roƙon Allah ya taimake ni sanadiyar zubar jini na ya zama musulunci da al'ummar mu na Najeriya sun samu wani ceto daga masifar da ake ciki na bala'i. Kuma koyau ne Allah zai tsamar da al'umma daga halin da ake ciki, to ni na shirya a shekar da jini na. To kuma wannan shine ba da mafita ga al'umma. Kuma haka Malam Zakzaki ya ba da jininsa da jinin 'ya'yansa da to haka ake so kowa in dai kana son mafita ne ga al'umma, to kai layya da kanka, al'ummarmu na baya su ji daɗi. Wannan shine sirri na gwagwarmaya da inda kuma za a samu nasara. To ko yau ne Allah ya shirya jinin Uzairu Badamasi ya zube, amma ni dai alfamar da nake nema a wajen Allah, kan jini na ya zube a ji shiru an ci gaba a wannan mummunan halin da al'umma suke a ciki. Muna fata ne Allah ya amfani da jinin mu wajen tsamar da al'ummar nan daga cikin masifa da aka saka su a ciki da kuma shubahar da aka saka addinin mu. Allah ka sa duk da jinin mu ya zuba, idan mutane zai zama basaira linnasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkaruna. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraj.